Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, muna muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau. A cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, hakika mune muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 8 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447 cikin baka, wacce ta yi daidai da 31 ga watan Agusta shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, har ila yau mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka rankwatakwab baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Wannan dasa kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin bakin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma bisa siyasa hatta ta fannin addini ma, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin turawan mulkin mallaka. To a yau dai batutuwa ne da dama wanda Alhaji Bubakar ya mana fashin baki a kai, inda ya fara da ƙasarsa Nijar, ya koro mana tarihi tun daga shugabanni na farko a jamhuriyar Nijar irin su Jibba Bukari, Diori Hamani da kuma Seyni Kountché, inda ya gangaro zuwa shugaban jamhuriya Jandarme Abdulrahman Tchiani mai cikakken tarihi wanda a yanzu haka yake kan kafawa a Nijar, yayin da jamhuriyar Nijar ta kama hanyar samun 'yancin kai na ainihi, kama daga abin da ya shafi samun 'yancin kai a ɓangaren abinci kamar yadda muka sani, haka zalika samun 'yancin kai ta fuskar makamashin nukiliya, 'yancin kai a ɓangaren diflomasiya, karewa da ƙaro samun 'yancin kai akan batun tsaro, wanda a yanzu haka jami'an jamhuriyar Nijar, jami'an tsaron jamhuriyar Nijar suka kashe shugaban 'yan bindiga mai suna Bakura a lokacin da gwamnatin Najeriya da masu ruwa da tsaki suka shiru. Don haka Alhaji Bubakar ya yi martani ga gwamnatin Najeriya, inda ya ɗauko batu akan Bello Turji, wanda shi ma dai ya fito ya tona asirin gwamnatin Najeriya a cikin wata hira da aka yi da shi. Za ku ji tsokacin Alhaji tare da batun cece kucen da ya kunno kai akan ECOWAS da kuma AES bayan da aka yi wani taro na manyan hafsoshin tsaron Afirka a Najeriya wanda jamhuriyar Nijar ta samu wakilci. Za ku ji bayanin Alhaji Bubakar akan wannan batu. To wannan kenan da ma wasu batutuwa a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin Afirka mun farka. To Allah ya sa za mu farka ɗin. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Allah ya tushe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahada. Alhamdulillahi wa kafa. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillahi allazi hadana li hadha وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من صار على دربه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد, ‘yan uwa na faɗin duniya waɗanda kuke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kun tashi lahiya ko kun kwan lahiya sakamako na bambance-bambance na lokaci, kuma wannan suna cikin ayoyi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To don haka a yau muna rana ta Lahadi, wadda ita ce rana da muke kawo muku hili na Afirka mu farka. Muna ranar Ladi yau 7 na Rabiul Awwal, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 30 na wata na Ut 2025. To don haka a wannan hili na Afirka mu farka, kamar da ka sani, hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Abin da yasa aka sa mishi Afirka mu farka, saboda shi ɗan Afirka sai kowa ya farka daga barci, shi a lokacin nan zai farka. Saboda haka ɗan Afirka bai ya ɗaukan darasi a game da abin da ya faru da shi a baya. Akasarin baƙaƙen mutane ba sa ɗaukan darasi. Ko da sun karanta tarihi, to tarihin wannan bai tasiri a gare su don su yi yunƙuri su sake yanayin da suka samu kansu a can baya. To don haka shi yasa ake cewa kuma maimaita magana a kowane lokaci iya sa ƙwaƙwalwar ma da ba ta da basira da sauransu ta kasance ta gane, ta kasance kamar daga an ɗan taɓa gurin sai ta ce eh, jiya ma an mini, gata ma an mini, jibi ma an mini, kai ya kamata ni ma in tashi wannan abin ya tsaya a kaina. Shi yasa muke yawanta maimaita ababe da yawanci a cikin fashin baki waɗansu bayanan na yi su sai in sake maido su, in sake maido su, don mu nuna muhimmancin wannan abin gare mu mu 'yan Afirka, don mu san ƙimar mu kuma mu san ciwon kanmu mu 'yan Afirka gaba ɗaya nake zance. To don haka a yau a cikin wannan hili namu na Afirka mu farka, fashin baki na zan yi shi ne abin da ya shahi gida Nijar, zan ƙetara ita ma Nijeriya, za mu yi magana kuma a game da abin da yake faruwa a siyasa ta duniya, in ya so kuma hallo sai inda dai aka taka birki, tunda fashin bakin na wata ran in aka shigo shi ba a san lokacin da za a huta ba, wata magana take kawo wata magana a cikin fashin bakin. To Allah ka samu dace, Allah ya mana muwafaka. Don haka zan fara ne a game da alkawali wanda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani ya ɗauka lokacin da aka yi juyin mulki. Mu gani tun lokacin da aka yi juyin mulki har yanzu menene ya sake, wani ci gaba ne muka samu? Shine ake cewa waiwaye adon tahiya. A shekarar wannan guda birak da suka yi a mulki na CNSP, kamar yadda na ce a lokacin da aka yi cikon shekara na CNSP, wanda in aka ɗora shi a sikeli, na ce to ya yi duka yawancin shekarun da muka shahe. Saboda mi? Saboda a duka wannan shekaru da muka shahe 65 a girka Nijar, Nijar ba ta samu incin kanta ba na ainihi, saboda na takarda ne, saboda sai suppression aka sa su suka yi sinyi. A bisa kan ba yanda za su yi ne. A bisa kan wannan abin ne aka samu har Jibba Bakari aka yi persecute kin shi. Yau zan ɗan ɗauko ɗan kaɗan ne, zan ɗan yi shar wanda na yi shi a baya, tarihi na Nijar, kafin in dawo ga bisa kan raskonal ta yanzu aikin da muke gani wanda CNSP suke yi ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdulrahman Tchiani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa shi, kuma Allah ba shi ikon sabke wannan yauni da ya ɗauka na wannan hasashe nashi da wannan vision kin tashi ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Yanda yake da kishi ne ga wannan vision kin da take cikin zuciyar shi, Allah ya ba shi ikon aiwatar da shi. Muna taya shi addu'a, Allah ya kama mishi, Allah ya ba shi ikon sabke wannan yauni da yake saman wuyan shi. Wannan shine hakkin duk ɗan ƙasa na gari. Saboda shugaban ƙasa da ya zo ce ba komai a zuciyar shi sai alheri ga wannan ƙasa. Kuma duk ɗan ƙasa na gari da aka ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, ɗan ƙasan ma na gari wanda ya san ciwon kanshi. Don haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taya wannan bawa nashi riƙo yanda ya ɗauki wannan alƙawali. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka Allah, Allah da sunayenka da siffofinka, Allah ka taimake shi, Allah kalka kumyata shi, Allah ka bashi ikon sabke wannan yauni. To da haka zan ɗan yi shar A cikin tarihi kaɗan na siyasa ta Nijar. Tun daga Jibba Bakari, abubuwan da suka faru kafin Nijar ma a bata independence, wanda Jibba Bakari da ya gane tun wancan lokaci, to wannan vision kin ta Jibba Bakari ita ce yau Général d'Armée Abdulrahman Tchiani yake da. Wannan wani fashin baki na ne fa, tana yawa wani ba zai raba da ni, saboda Jibba Bakari a lokacin da aka ce za a ba mu independence, lokacin nan horon shi ta ce a sai mun yarda mun amince mun shiga cikin wannan Communauté Française kin nan. To shi Jibba Bakari sai ce a'a, shi bai raba da wannan, bai raba da kalkashin a bashi incin kai kuma hallo iya tare da horon shi. A'a, ya ce shi iya son incin kai ne wanda horon shi babu ruwanta da al'amari na Niger, kuma musamman har bisa kan haraka ta wani kuɗi da sauransu, duka Jibba Bakari ya taka ma horon shi birki. To don haka horon shi a lokacin nan De Gaulle ya zo iko a karo na biyu en 1958, saboda De Gaulle shi ne ya liberikin horon shi lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu. Ya yi hijira ya koma London, Ingila. Daga can ya ta kira na 'yan horon shi da kas yi saranda, kas zub da makamai, saboda General Petain a lokacin nan shi ya yi saranda, ya ajiye makamai, ya ba da kayi ga 'yan Nazi. Shi kuma a lokacin nan De Gaulle ya yi hijira, ana neman shi ma har an sa mishi ma ana cigiye shi, an sa mishi ma death penalty, shine an sa wannan kinshi kwa kamar an yanke mishi hukuncin kisa ma, saboda kamar ana ga ya cuci ƙasar da sauransu. To amma daga can ya yi ta kira, ya ce 'yan horon shi waɗanda suke 'ya'ya na gari su tashi tsaye da ƙasarsu, kasi saranda. Ya yi ta galvaniser kinsu daga can London. To a lokacin nan kuma hallo ya yi organiser kin resistance kin daga London, har sai da aka zo aka yi libérer kin France. Aka yi libérer kin France, ya zo da 44 and 46, ya zo ya kasance shine a bisa kan karaga ta horon shi har lokacin da aka tsara komi, aka sa komi a cikin oda, a lokacin nan ya sabka. Kuma daga baya ya dawo iko shine 1958. To a lokacin ana cikin wannan movement na independence, ana lutte d'indépendance en Afrique, a lokacin nan ne ya zo a zamanin Diori Hamani. To a lokacin nan da De Gaulle ya zo, kun san wane ne ai bras droit kin shi wanda yake kula da harkoki na siyasa ta Afirka? Shine Foccart, wanda ake cewa Jacques Foccart. To wannan shine wanci duka waɗansu kudeta da wani a wannan lokaci, wannan shekarun, duk shi yake tsara komai da komai, tunda shine masanin Afirka. To su kuma a lokacin nan sai suka kama Diori ya kasance shine allié kinsu, saboda Jibbo Bakari suna gani mai taurin kai ne, ɗan tsatsauran ra'ayi ne. Saboda shi Jibbo Bakari shi ya iya da aƙida irin ta kamar waɗanda suke neman incin kansu, kuma iya karkatawa zuwa ga communist hakan ga 'yan Rasha da sauransu, sai 'yan progressist. Saboda tare da shi da Jibbo Bakarin duka tare suka yi créer kin PPN, wadda daga baya ta shiga cikin haraka ta RDA, Rassemblement Démocratique na gashi da suna Africain kwa. To wannan shine don ka kenan shi Jibbo Bakari dan aƙidal neman incin kai ne na ainihi, ba na jabu ba, ba na takarda ba. Shi tun lokacin nan ya gane, ya kiya. Kamar lokacin da su Sardauna aka ce za a ba Najeriya incin kai, sun san a lokacin nan 'yan arewa ba su da cikakken abin ne ilimi da sauransu, suka kiya. Sai Sardauna ya ce a ƙara musu shekara 2 ko shekara 3 ko yadda za ta yiwu, har lokacin da suka ga 'ya'yansu na wannan na arewa sun samu karatu, saboda lokacin nan 'yan kudu sun yi su ilimi. Yawanci 'yan kudu da su da 'yan yamma, su ne Yarabawa, suna da dakutas dakutas kamar su Nnamdi Azikiwe, su Ojukwu, duka sun yi karatu Amurka da Ingila, kuma da can gashi da suna Awolowo, duka sun yi karatu a Amurka wannan da Ingila yawancinsu. Su kuma 'yan arewa a lokacin nan babu masu dogon digiri. To sai Sardauna ya ce a dakata, suka sha jihwa tun daga Lagos. Tun daga Lagos aka fara jihonsu. Kuma daga baya da suka zo Kano, su ma daga nan Kano ta caɓude ta yamutse a nan, su ma suka samu Ibo da sauransu, suka yi ta kisa a nan a Sabon Gari da sauransu. To wannan a huce fagagin wannan na Najeriya. Yanzu mu dawo don in gwada muku kamar shi aƙida ta Jibba Bakari. To Jibba Bakari haka sai da aka yi forcer kin shi, ya yi hijira ya bar Niger Daga nan ya tafi can Ghana ya nemi refuge gurin Kwame Nkrumah, daga baya dawo Mali, daga Mali ya tafi gurin Sekou Toure abokin shi, waɗanda su ne 'yan gwagwarmaya. To shi shine kalankinsu, les vrais panafricanistes na farko su ne su Jibba Bakari, su Kwame Nkrumah, su Sekou Toure, waɗanda France babu irin abin da bata musu ba na zagon ƙasa. To don haka shi tun can Jibba Bakari ya gane iya neman incin kan Niger, incin kai na ainihi. Daga baya da aka zo zaɓe ma da aka yi zaɓen wannan shi ya ci, amma horon shi su Foccart su da Gaulle suka danne, kuma aka yi ta persecute kin duk waɗanda suke bin shi. Lokacin da za a zo a yi referendum kin na ma oui ko non, kamar oui ku yi adhérer à la communauté française, Diori ya yi voté oui, Djibo Bakary ya yi non. Duka mutanen shi gida-gida aka shiga ana persecute kin shi, ana persecute kin su. Mu kakannin mu duka sun gaigaya mu tunda tun lokacin nan mu da muka tashi muna yara ma muna da irin wannan abin na musamman ya faru jiya. To amma a yau 'yan Nijar duka sun mance da irin waɗannan ababe. Shi yasa kake gani a yanzu duka mun ruɗe, mun ɗimauce, mun rasa me muke so a rayuwa. To don haka wannan vision kin ta Jibbo Bakari neman incin kai na ainihi ba na jabu ba, saboda shi Jibbo Bakari rayuwar shi ta shiga cikin tasalwanta. Sai daga baya ya dawo Nijar, bayan Diori ya rasu Jibbo Bakari ya dawo Nijar. Bayan rasuwar Diori ya dawo en 1974, ya dawo daga hijira. Saboda Faransai ba za su bar shi ba. In ya zo Nijar kuma hallo iko Nijar zai kama shi, saboda mabiyan shi ma akwai wanda sai da suka bar Nijar, akwai wanda aka kashe duka wajen neman incin kai na ainihi, kar su shiga cikin bauta ta horon shi kuma da ƙarƙashin sefa da sauransu. To kun ga wane ne Jibbo Bakari a nan? Ya dawo Nijar en 1974, Allah ya karɓi rayuwar shi en 1998. To wannan shine abin da yasa na kawo muku wannan, saboda shi tun wancan lokaci Jibbo Bakari ya gane menene ake ce ma independence. Sauran ƙasashe su les Françafricains su ne su Houphouët, waɗannan su Omar Bongo da sauransu, su a lokacin nan su ne su Senghor, su ne waɗanda suka yi ta combattre kin su Jibbo Bakari da su Kwame Nkrumah da su Sekou Toure. To kama a yau shine su Jibbo Bakari da su Kwame Nkrumah da su gashi da suna Sekou Toure su ne AES. Ita ce AES. AES dama a can ma an yi nemi a persecute su tun wajen Little Independence. To a yanzu shine su General Darme Abdulrahman Tchiani da su gashi da suna Ibrahim Traore da su Assimi Goita suke nema yanzu su yi wannan tsiran waɗanda lokacin can waɗancan mazan jiyan waɗannan iyayenmu suka bar mu wannan heritage kin na masu kishin ƙasa, masu neman ainihi na incin kai na 'yan Afirka, mazajen jiya, abin da suka bar mu. To shine yau AES tsirokin wannan ne na su Jibba Bakari, na su Kwame Nkrumah, na su Sekou Toure, su kuma waɗannan su Alassane Ouattara, su wannan yaron wanda ya tai shekaran jiya gaban makuran iya karkarwa iya ta shirman shi Lede Charlola na Senegal. To waɗannan sai les Françafricains wanda har yanzu suna nan Cote d'Ivoire daman da ita da Senegal, waɗannan c'est les vrais Français in kana nema waɗanda les vrais colonisés d'Afrique. In ka zo bisa kan Senegal da Cote d'Ivoire daman can ma da su aka yi ta amfani. A yau ma kuma hallo su ne yau suke ba duk wanda suke neman incin kai na ainihi suke kawo musu matsala. To wannan shine irin vision kin ta General Darme Abdulrahman Tchiani, irin waɗannan mazan jiya waɗanda suka tashi suka yi cera kuma har yanzu tarihin su iyanan muna karantawa. To haka waɗannan tarihi na AES sun shiga cikin tarihi, ‘'ya'yanmu da jikokinmu insha Allahu za su musu addu'a ko mu bin mu nan, saboda sun yi yunƙuri a wani lokaci na tarihi na Afirka don su nemo ma Afirka kimata, sai aka samu waɗansu 'yan Afirka waɗanda har yanzu suna barci ba su gane ba. To sai mu dawo yanzu a game da wannan alkawali da shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani ɗauka, wanda akwai wani kundi wanda General Darme Abdulrahman Tchiani ya rubuta na vision kin shi, na irin hasashen shi, na irin yanda abin da yake gurin shi na ya ga Nijar ta kasance. Shine iya son ainihin incin kai. Ainihi na incin kai. Vision kin shi shine pour un Niger véritablement indépendant et prospère. Abin da yake so kenan ga Niger.
Abin da 'yan Nijar na gari ya kamata ku gane, da duk wani hayaniya da mutane suke yi waɗanda ba san ciwon kansu ba, waɗanda suke tsammani sun yi boko amma bokon su bai musu amfani ba, wanda tarihin na Nijar ma ba san shi ba, ba su leƙa ba suka ga abin da ya faru jiya, abin da massacre kin da aka mumu jiya, tun daga esclavage da pénétration coloniale wanda kullun shugaban kasa ke kawowa, wanda su ce a kullun Faranshi, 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 Faranshi. Yanzu shugaban kasa ya fito, yanzu mu zancen Faranshi kuma. Wa'annan waɗanda ba san ciwon kansu ba ne, kuma da manahukai daga cikin 'yan siyasa, da waɗanda ba san tarihi ba, waɗanda suna ce ma kansu masu ilimi amma wallahi ba su da ilimi. In kana neman jahilai murakkab, in ka kai kasuwa ka saida, in ka zo bisa kan waɗannan ba digiri ba suka yi, komi suka yi, jahilai murakkab, in kana neman da za ka yi kasuwa ka saida, irin waɗannan ne. Taw, Allah sa mu dace. To wannan shine irin wannan ambition kin da shi gare shi shugaban kasa ne ga ƙasar wannan ta yunkura. To yau alhamdulillahi haƙo ya fara cimma ruwa. Mun gani a wannan sati wannan vision kin ta shugaban kasa na ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, ba irin wanda 'yan tarayya ba suka yi ta Truazan, les Nigériens nourrissent les Nigériens, les Nigériens volent les Nigériens ba, wadda aka yi kawai sai dai délinquants financiers aka yi ta samu, gabeji da aka yi shine les Nigériens nourrissent les Nigériens. Yanzu wannan ita ce la vraie doctrine wadda 'yan ƙasa su ciyar da 'yan ƙasa, da har sun fara ciyar da sukin. An gan shi a ƙas a Difa, an gan shi a Damagaran. Il faut m'excuser, a muni afuwa. An gan shi a Damagaran. Yanzu gashi na a Maraɗi, zai tahi Tawa, zai tahi Doso, zai tahi Tilaberi. Kun ga 'yan ƙasa sun huto suna yabo a game da yanda wannan projet kin, wannan programme kin na grande irrigation na gandari gandari da shugaban ƙasa ya sa tun daga jihar Difa. Yanzu ku je ku gani Difa yanda shinkafa bahunta, na ce muku akwai gurin da ana saida jika 9.5, akwai inda ana saida jika 10 a Difa. 'Yan Difa sun kira ni sun gamu wannan. Komadugu kin nan ku je ku gani yanzu yanda ake kamo kihwaye, yanda aka gyara musu gurin, aka inganta gurin, ko saboda kamun kihi da noma da sauransu. Wannan a shekara 2 fa ba ta yi ko ina ba. To tun lokacin da 'yan demokradiyya suka zo, gandarin waɗannan, a gurin gandari babu komi in ba gurin inda ya kasance yara su je su yi kashi a gurin ba. Yariye babu. To wannan shine, kun ga wannan shine mataki na farko na cika alkawali da shugaban ƙasa ce zai yi a bisa kan harka ta indépendance da za mu samu sur le plan alimentaire. Yanzu gashi nan, ha, indépendance bisa kan ɗan Niger ba zai je ba dai saboda abinci a ce ɗan Niger ya mutu da yunwa. Irin wannan vision kin ta shugaban ƙasa, alkawalin da ya ɗauka zai cika, iya nan iya cika shi. Gashi nan kun gani 'yan ƙasa tun daga Difa, duka waɗannan 'yan ƙasar kun gani a cikin RTN aka sa su, kuma kun gani yayi yawo a bisa kan réseaux sociaux. Ga su nan waɗanda daga can tun daga wajen Gegime suke haɗi, gashi suna murna, wata tana cewa ga abin da ta samu, ga irin abin da amfanin da ta samu wanda ba ta taɓa samu a rayuwarta, ga kuɗi tana samu na shiga, ga su nan bayin Allah waɗanda matasa waɗanda suka samu aiki dubabe. Amma bakwa zancen waɗannan, wai sai zancen neman a cece kuce yau daga an ga wani abu an je can, ai an yi kaza a can, ai wannan abin kaza ne. To waɗannan su ne waɗanda muke nema su farka daga barci. Wannan hili da ku yake, barci kuke, ku tashi daga barci. Ƙasar ku tana nan tana kafa tarihi. Shugaban ƙasa abin da yake yi, wallahi Allah ba a Niger ba, a nan America, nan America nake. Amurka da yawa waɗanda suke kishin Afirka baƙaƙe suna shan Général d'armée Abdurrahman Tchiani. An Anglais suna bibiyar abin da ke faruwa a Niger kuma suna fashin baƙi an Anglais. Amma kai ka je can ka laɓe, ka hau wani Facebook kinka, ka sha wani tuwonka a can a kwance, kai kawai shikenan, wai kai ilimin ka kawai a bisa kan nan ne ya kare kawai, kai dai kai critique. Kuma wai kai ba za ka diba ba, a'a, ya da critique wanda ake so positive, babu damuwa. In dan abu a gyara ne ka kawo a gyara, babu damuwa, ga wata hanya, ga wata strategy, ga wani dabara, ga kaza ga kaza, ko abu kaza da nake gani akwai lacune kaza, mai inda an yi kaza, wannan babu laihi. Kuma wanda suke critique ba wani abu na alheri wanda inda a ce ko so ɗaya ko so biyu zaka fito ka ce eh wallahi ga wani abu na alheri da ake yi, sai dai fa a guri kaza ana kaza, wannan duka babu laifi, ba wanda aka hana ya fito yi wannan. To amma su wayannan catégorie kin mutanen su kullun yan koshewa ne, kullun suna jire daga wata sabuwa ta fito, to gashi nan wane ne, gashi nan wane ne.
Wa'annan kumya ce za ku yi, wa'annan kumya ce za ku yi, kumya ce za ku yi wa'annan. Don kenan 'yan Nijar waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suke abin neniya, waɗanda suke kishin Nijar, su tuni waɗannan sun san abin da yake ƙasar su tana nan ga ci gaba. Wannan iya cikin kundi wanda shugaban ƙasa ya rubuta na hasashen shi yanda yake so ga ƙasar wannan ta kasance nan da 'yan shekaru. Shine ɗan Nijar ya huta daga cikin ƙasƙanci, ɗan Nijar ya kai ya hai ƙarhin abinci, ɗan Nijar ya kai abinci sai dai mu kai mu saida, ba wai mu je ba neman bara ko neman abinci. Wannan shine yake kwana da shi, shi yake tashi da shi. Kuma wannan shi yasa ya ba wannan grand irrigation kin mahimmanci, saboda duk inda ba za ka iya ci da kanka ba, to kuma ba za a yi bazancen wani development. To wannan shine development daga ƙasa, daga ƙasa yake farawa. Don haka wannan shine ake cewa rana batta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta yi kumya. To wannan gashi nan kuna gani a zahiri, gashi nan waɗanda suke amfana da wannan grand irrigation, Allah kaɗai ya san yanzu mutane daga cikin al'umman Niger miliyan nawa kusan suka amfana da wannan. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da za mu yi ta addu'a. Allah ya taya waɗannan jagorori na CNSP, Allah ya taimake su a game da duka yunkurin da suke na alkhairi na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale da muka samu kanmu. Muna neman independence kinmu, la vraie indépendance, incin kai na ainihi. Kenan ba za ka yi zancen inci ba in baka iya ci da kanka. To yanzu wannan, bayan wannan, yanzu gashi bisa kan abin da kuka gani wannan satin da ya huce, ran Laraba. Ran Laraba aka yi clôture kin wannan, gashi da suna session kin da aka yi ta farko, première session na gashi da suna na harka na programme na nucléaire da za a yi kwa. Shine aka yi clôture kin wannan, gashi da suna kin a wani comité ne da aka sa na réflexion a bisa kan yadda za a samu haraka na centrale da za a yi don ka saboda mu samu kuma indépendance énergétique. Indépendance énergétique. To wannan comité kin wannan d'orientation stratégique, don ka shine semaine kin ga ya kare, wanda ya shahe kusan tsawon sati 2. Le 12 aka fara shi, aka kare shi le 27. To kuma kun san muna da alaka da 'yan Rasha, kuma mun yi signé kin wannan da 'yan Rasha na wani contrat tare da su don su samu zuwa gaba inda rai da lahiya, in Allah ba mu tsawon kwanaki, ko mu mun gan shi ko ba mu gan shi ba, zai amfani bayan mu, wanda kuma waɗanda suka girko wannan sai dai baya su musu addu'a. Kal ka yi tsammani abin da ka fara kai yanzu zaka more shi, tana yiwa iyanka ko jikokin shi su more shi, amma kullum za a maka addu'a. Yanzu ba gashi Jibo Bakari ba, bai yi ba ikon Niger, bai yi ba kaza, amma yanzu 'yan Niger da yawa, mu da muka karanta tarihi muka diba baya, yunkurin da yayi na ƙasar mu, duk da bai samu bai ɗore a bisa kan karaga wanda ya kamata ya yi mulkin na Niger tsawon lokaci, amma il a contribué kuma ya cultivé kin wannan esprit kin ga 'yan Niger waɗanda suke neman incin kai. Kenan yanzu ya ba mu wannan hutula. Kenan wata génération ta ba wata génération, ainsi de suite. To haka ne yanzu har ya kawo zuwa ga Général d'armée Abdurrahman Tchiani, irin yanda shi Jibba Bakari ya so ba zai rayu ba kalkashin kaskanci na Faranshi na bisa kan les accords coloniaux, ya ce bai yarda ba da su, saboda shi aka persécuté kin Jibba Bakari, saboda ya ce shi ba zai yarda ba ya je a tayi da shi turu-turu, a tayi horon shi, a kai shi a horon shi, horon shi ce daga can za ta riƙa dicter kin komai, ce bai yarda ba. To da Gaulle da ya zo da shi da Foccart suka ce to bari mu kuma za mu maida maka rayuwa ta kasance maka kamar jahannama. A lokacin na aka yi persécuté kin shi da shi da mabiyan shi da sauransu, aka yi obligé kin shi dole sai da ya hijira ya sace jiki ya bar Niger. Lokacin da Diori Hamani ya ci ya tsere ya bar Niger, ya tai gurin Kwame Nkrumah, wanda yake shine wanda ake ɗauka yau wanda baba na 'yan kishin Afirka. To waɗannan su ne da su Kwame Nkrumah da su Jibbo Bakari, waɗannan duka za a sa, tun da Jibbo Bakari yanzu sai kaga 'yan Niger sun mamance da tarihin shi. Diori ya bi abin da suke so. Diori kuma waye contaminer shi? Houphouët. Saboda Diori lokacin na tare suke da shi da Jibbo Bakari, saboda cousin kin shi ne, kuma suna da aƙida, suna kishin Niger. To Diori ma wajen ƙarshen shi ya gane, ya so ya fita daga cikin wannan ina su in ka fara bauta musu wato kamar abin shaidan ne fa, in ka ce zaka wannan zaka rabu da shi fa, to sai dai ya kashe ka. To haka ne, horon shi guba ce.
Faranshi guba ce. De Gaulle ai kuma shi da ya zo ka sefa da sauransu da wannan, ai sefa ce a lokacin nan 'yan waɗannan Germany suka musu, lokacin da suka musu mulkin mallaka. Da les Allemands suka musu mulkin mallaka da saura, haka suka tattatse su. To tunda suka ga wannan yadda suka gane ko da suka ce a to su ma ga inda za su yi. A lokacin da De Gaulle ya dawo wannan kishi sai ce to ga abin da za mu yanzu kawai mu yi rassembler kin duka waɗannan colonies kin namu da sauransu, yanzu da su za mu yi arziki. Fokar ka shiga aiki. Kun ga abin da ya faru kenan. Voilà. To wannan shine. À la veille des indépendances ya zo shi gashi da suna De Gaulle ya dawo iko. Kuma to a lokacin nan suka shishirya abubuwan su, suka je suka yi France Afrique da sauransu. Ita ce har yanzu take ta ba mu wahala. Jibo Bakari a lokacin nan aka yi persécuter kin shi. To har yanzu shine yanzu sai kuma a yanzu bayan shekara nawa yanzu a yanzu Allah ka Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kusan abin da nake gaya muku tun wancan lokaci on est sous les accords coloniaux, ku gane. Diori bai yi wannan ba da accords coloniaux wannan ya yarda da su ya tahi. Da kun ce mishi coup d'État, sakamakon shi ma ya fara bijire ma horon shi saboda ya yi zancen a yi réviser kin wannan accord kin nan ko kuma harkar uranium. Yanzu lokacin nan sécheresse ta bige mu les années 70 kin nan da sauransu, ya ce a ya dan korafin shi. To a lokacin nan abokin shi ya tayi, De Gaulle ya tayi, Georges Pompidou ya zo. Da Pompidou ya ce kai kai, babu ruwanmu da kai. Ils l'ont abandonné. Su haka gane fa wannan horon shi shaidannu ne, wa'annan arna shaidannu ne. Duk yanda zaka bauta musu daga ƙarshe za su yadda ka ne, za su yi amfani da kai in suka tsotse ka kamar lemu ne, in ya so su yadda totanka. Kenan wanda suka gane a yau ba yanda za a yi kashe ka bauta ma horon shi, daga ƙarshe dai ita za ta hallaka ka. Kuma daga ƙarshe in ka mutu ba za ka yi kima ba, za a mance ka. Amma yanzu Jibo Bakari kun gani sai ƴan gwagwarmaya kamar iri-irin mu suke tuna da irin su Jibo Bakari. Mance shi kake a Nijar. Yanzu ƴan Nijar da ka tambaye su ma tarihin Jibo Bakari, ba san ba abin da yi, ba sani ba, ba sani ba, tunda bai taɓa zama président hakan ga za su ce na Nijar, amma il est le premier maire na Niamey. Donc voilà. Kuma wayannan duka a lokacin nan sun haɗa kan 'yan Nijar da Jibo Bakarin da Diori. Dukan su Diori iya koya Hausa, iya koya Zabarmanci, duka c'est des instituteurs duka kuma. To donc kenan kun gani, to wannan duka suna kishi. Mais amma Diori ba yanda il a cédé. Il a cédé tunda su c'est un parti progressiste suka yi créé na Niger. Kun gani daga baya shi da aka je RDA da wani mai aka ce za a je France Afrique, ce bai zuwa, ya huta ya je créer kin parti kin shi Sawaba. Daga baya mabiyan shi da shi suka yi ta shan bita da kulli. Donc voilà. Bayan donc voilà aka zo aka yi référendum, mabiyan shi duka suka sa non, kuma non kin ne ya cinye, kawai jujjuya ne aka yi. Kashi ne aka yi ta badawa. Kakanninmu mu sun gaya mu wanda suka sha kashin. To donc voilà. To Allah ka samu dace. Don kenan wannan shine ga wannan abin ne kinan da aka yi yanzu gashi da suna na haraka ta nucléaire da za a yi. Donc voilà. Kenan kun gani an kare shi wannan, an yi clôturer kin shi. Wannan gashi da suna session kin da aka yi. To wannan duka abin alfahari ne, abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari mu 'yan Nijar. Abu ne wanda ya kamata mu yi alfahari da shi. Yanzu muna so mu samu kenan indépendance énergétique, yanzu ga indépendance alimentaire za mu samu, yanzu kuma hallo indépendance politique wanda babu wani ingérence kin France, babu wani accord coloniaux. Wannan an ciccira su tun daga indépendance sai a yanzu aka taba su, ina gaya muku sai a yanzu. Da marigayi Kountché zo shi ma bai taba su ba, duk da yake Kountché ya zo ya yi aiki so tukuru kuma ya so ya ƙoƙari ya gani zuwa gaba yanda zai yi dan bijire musu, tunda Kountché à un certain moment shi ma il nous a enseigné la géopolitique, parce que da Niger ta shiga cikin crise da sécheresse da sauransu, da ya rasa yanda zai yi, ya rasa yanda zai, kuma Horanshi ta fara mishi chantage, ya ce to shikenan. Kuma daman Amurka tana da matsala da Kadhafi, a lokacin Kadhafi ya zo, don kawai sai da ma Kadhafi uranium. Kuma a lokacin nan ba a taɓa ba, bai taɓa samun kuɗin uranium kamar lokacin nan, 30 miliyar ya sai da ma Kadhafi uranium. Shi kuma Kadhafi iya da matsala da Amurkawa. A lokacin Amurka au lieu da su ji haushin Kountché, sai Ronald Reagan ya tura ya ce a Kountché zo, ya invité kin shi ma Maison Blanche. Respect. Kountché ya zo Maison Blanche. To voilà, shi Kountché kawai ya ce l'uranium c'est pas du mil. Ya ce shi ba hatsi ba ne uranium. Dan haka ya gaya ma Faransai, ya ce ku sake aƙida ku. Ni ban raba da haka nan. Dan haka ina iya zuwa in sai da ma duk wanda nake so uranium, ba ku isa ba ku hana ni. Haka Kountché gaya musu. Daga baya da suka wannan kin shi, duk da faɗan da yake da Kadhafi, kawai sai ya utiliser ke son génie géopolitique, kawai shikenan ya ce to bari na san yadda zan yi da kai. Tunda Kadhafi ya ta tada ma Kountché kayal baya. Amma duk da haka dai Kountché ya san yadda ya tafi da Kadhafi.
Saboda ya so ya raba ƙasar Kadafi, Kunce kiya, kamar yadda Yakubu Gowon ya yi lokacin nan da wannan kwa. To Kunce ya yi iya gwargwadon shi. Kowane president kin namu akwai kalubalen da ya fuskanta, akwai kalubalen da ya fuskanta. Amma lalle Jibba Bakar ɗan kishin ƙasa ne, Kunce iya kishin ƙasa mais amma a lokacin nan le contexte ne sont pas les mêmes, ne sont pas les mêmes. To a yanzu muna da chance, saboda yanzu muna cikin gashi da suna duniya yanzu ta ɗan wannan kwa, kamar c'est une deuxième guerre froide da ake yi yanzu. To a lokacin nan kin ma da su Kuncan suke wannan, on était en pleine guerre froide. Donc kenan, donc voilà. To amma ya iya gwargwadon shi, ya yi jeu kin shi, ya yi game kin shi tsakanin Ronald Reagan da Gaddafi. To Gaddafi shi kuma iya da program, wannan programme nucléaire a lokacin nan, iya yunkuri shi ma ya je yi nuclear kin shi, kamar shine Iran a lokacin nan. Don kenan yanzu a lokacin nan Reagan da ya samu labari ai Kunce ya sai da ma Gaddafi uranium, au lieu da ya sa ma Niger embargo, sai ce a'a, bari dubara zan yi da shi wannan, tunda wannan ba mutum ba ne sako-sako kwa, gara in mishi in tayi da shi da lalima kwa. Ya gayyaci Kunce Maison Blanche. Kunce kuma ya zo inda yake burge ni da aƙidar shi, ya zo da jallabiyar shi da garin shi da hular shi ya zo. Donc voilà, mu a lokacin can ma muna riƙe al'adar mu. To daga baya aka ta samun Faransa Africain da ya suka yi yawa. Donc to voilà. To Allah sa mu dace. Tarihi iya da kyau. Tunda ba mu san tarihin ba, shi yasa kullun shugaban kasa in ya fito ke jayo mu tarihi, mu san mu su wane ne, mu san me ya faru jiya, mu san daga ina muka fito, ina za mu tafi. To Allah ka sa mu dace. Donc wannan shine. Donc kun gani indépendance énergétique yanzu kenan an yi clôture kin shi wannan gashi da suna comité kin wannan da aka yi na réflexion bisa kan haraka na programme kin wannan, programme kin électronucléaire wannan da za a yi. Don ka ya shahi sati 2 ana yi, yanzu an yi clôture kin shi. To Allah ya sa mu dace. Don kenan kun gani da Rosatom yanzu mun yi signé kin accord, saboda a cikin accord kin akwai transfert de technologie, ba kamar da ba. Yanzu kun ga 'yan China sun dawo, le respect là s'impose, le respect s'impose. 'Yan demokradiyya ba su kama ba kima a Niger. Yanzu 'yan China lokacin da suka fara makircin su da 'yan CNSP suka gano su, shugaban kasa ce a'a, ku dakata, ban raba da wannan, ban raba da a cuci kasa ta. To haka ne yanzu 'yan China dole suka dawo. Kun gani a shekaran jiya suka ce yanzu za a ƙara lalle a diba a kyautata a kwatanta adalci tsakanin ma'aikatan China da na Niger, kuma kwantirakin wannan za a yi réviser kin shi, a bi shi a bisa kan ka'idar da CNSP suke so, a bisa kan ka'idar da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ke so na Niger ta huto ita ta ci riba. A yi ganyen ganyen mu ba mu ce ba mu cuci wani, amma ba za mu bari ba ne cuce mu kamar irin yanda ake da, sai dai ko tsakaninsu da su da 'yan siyasa su yi kashe mu raba. Shi yasa da aka ma Bazoum kudeta, Talon ya ce a ina ta tashi kawai, gara a kai musu yaƙi, saboda Talon ya san abin da suka yi. Talon ya san abin da suka yi. Talon ya san abin da suka yi. To Allah ka sa mu dace, a bar wannan fagagin yanzu. To don ka kenan yanzu kun gani yanzu gashi na indépendance énergétique mun kama hanya. Yanzu wannan programme na grande irrigation shine indépendance alimentaire, kudiba mun ci gaba. Yanzu gashi nan jahohi nawa wannan programme kin ya avance. Yanzu wannan babu wani bata lokaci, shekara 2 fa. To da Allah, tun da aka ba da indépendance, ina muka taɓa samun ita irin wannan dama? Wannan dama da muka samu, aha, a bisa kan hwai-hwai na zinariya, wa'ansu waɗanda ba su san ko su wane ne ba, ba su san ciwon kansu ba, ba su san jiya ba ina Nijar ta fito, wai suke nema, wa'ansu har suna addu'a su gani a'a, wannan mulki ya zo ƙarshe. Wa'annan ku bara gurbi ne kuma ba ku san ciwon kanku ba, ko waɗanda suke zagon ƙasa, ko waɗanda za su haɗa kai da Turawa. Wannan a cikin tradition na wannan révolution da sauran nan bindige su ake yi wa. Non, c'est-à-dire ça fait mal. Abin akwai ciwo ne kwa. To Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gane. To donc wannan su ne ababe na ci gaba da muka samu. Yanzu ku diba nema ma ƙasar mu kima. Yanzu harkar visa, yanzu ba lokacin da Tura suke ta mu shegantaka ba, visa in zaka je nema sai an baka wahala can, sai an baka wahala nan, kuma ka je ka ba da kuɗinka, kuma ka yi échoué a hana ka, kuma a ce ka komo article waye a baka waye. Amurka rada ta ga dama ta ce tarihi bata ba da visa, rada ta ga dama ta ce ta ba da. Trump ya ma mutane shegantaka. Yanzu gashi nan Trump daga nan mutane ke kwasa, kuma rashin sanin ciwon kai na 'yan Afirka, wai yanzu sai tura su Uganda ko da wannan gata da suna da Rwanda, garin Kagame.
Dan Allah ku diba ku gani. Yanzu kwanan nan, shekaran jiya gada ya turo ta vague ta immigrant wanda aka kwaso daga nan Amurka, wacan za a je a zubda su shara. Ina za a zubda ta? Afirka. Trump ya ce Afirka shit hole country, ya ce Afirka, ya ce poubelle ne, ya ce pays de merde. Shine yanzu a shekaran jiya wai ke cewa zai zo alaka da 'yan Afirka. To moi je conseille les pays de l'AES de faire beaucoup attention à ces pièges là. Mu yi hankali da wannan tarko na Donald Trump. Donald Trump, oui, c'est un président transactionnel, kamar yadda na hudi tun lokacin da aka zaɓe shi. To amma Trump c'est un grand raciste. In kana nema, in ka zo bisa kan Trump ka ƙare, bai ganin kimar bakin mutum. Yanzu shekaran jiya da Trump ya tura da ƙarfi wai aje a yi déloger kin Maduro, président na Venezuela, wanda ba yau ba suke bayan shi, wanda har suka je suka yi créer kin wata révolution de couleur, suka je élection ya ci, aka zo aka kawo wani aka ce awo shi ci, Juan Guaido ake ce mishi. Shi kuma wannan mutumin Amurka ne, amma duk da wannan Juan Guaido kin da yake, Maduro il est populaire et c'est une révolution là-bas. Da ƙarfin shi ya tsere ya bari. Da Amurkawan da suka ɗarme mai gindi da Yahudawan, amma dole ya bari. Kuma yanzu Maduro ya mobiliser kin beaucoup de gens, ya tada su, ya ce Amurka ta zo iya jiran su. Suna can da navire da wani waye an taiwa. Allah kaɗai san abin da zai kare a can, saboda maikin shi, saboda arzikin man da gare shi. To irin wannan mutanen za mu yarda su zo su rabu da mu? Kuma bisu mance su, kamar yadda na ce, tarko ne suke nema su yi duk yanda za su yi su zo. Sun haɗe a nan a wani hirin da aka yi na Sena, suka ce duk yanda za a yi wannan ƙasashe na AES, sai mun samu mun yi yanda za mu yi mu ga mun kawo matsala a tahiyar wannan tasu. Wannan shi kaɗai zai hudda mu, saboda su sun ce wannan su abincinsu a Afirka ke. Horon shi yanzu kun ga Macron ya rikice, har zuwa yake yi, saboda su da ƙarfi da yaji suna gani kawai dole sai Putin ya faɗi za su samu dama. Saboda me suke nema Putin ya faɗi? Saboda Afirka, saboda Putin ya musu kaka gida a Afirka. Shi yasa suke so dole sai an kama ma Zelensky, dole sai an kama ma Zelensky, saboda in ba Putin ya faɗi ba ko Putin aka raunana, Afirka nan za ta musu wuyar ɗauka. Shi yasa nake cewa mu ƙarfafa alaƙar mu da Rasha da Iran. To Turki ita ma to da dama dama dai, saboda mu musulmi ne, saboda sai mu yi amfani da musulunci kuma, tunda an géopolitique ba ka da wani aboki wa kawai wannan ke da zantere a bisa kan harka ta yanayi na siyasa ta duniya, babu abutaka sai dai abin da za a samu. To wannan shine. Kuma 'yan Iran yau duk wani abu da za mu je ko na diplomasi, zan ba ku wani abu, wata shawara, musamman 'yan CNSP, shawara da nake ba da, in za ku tahi Iran ko wani abu za a yi, ku ɗauko 'yan Shi'a ku tahi da su da rawanin wannan su sa. In suka tahi suka gamu, har Ayatollah Ali Khamenei zai recevoir kinsu. Suna da haɗin kai 'yan Shi'a. Mu babu ruwanmu a Niger, babu ruwanmu da kai ɗan Shi'a ne, kai ɗan sunna ne, kai ɗan ɗariƙa ne, a'a, mu musulmi ne kawai, musulmi ne. Wannan hayaniya ni kullum ita ce nake jan hankali Niger kal mu haɗa cikin ta, na a wancan ɗan bid'a ne, wancan batacce ne, wancan wani irin yanda muke gani makwabtan mu suna yi makabala, wancan kafirta wancan wancan. Wannan duka siyasa ce, su ba su gane ba da yawa. Wannan wahala gare shi. Wani ce muku wannan fagagin, wannan darasi ne na musamman wanda ko na yi shi ƙarshen ta in huta da tsinuwa a cikin shi. Wani ce kai wannan aqidar shi wata rake, wannan irin yan bokon ne da suka yi karatu waye waye kaza kaza. To haka suke déjà, kwakwalen su an wanke musu su ma addini. Tunda ita wannan bin mu gane ta fa, wannan colonisation kin arabo musulman, wallahi bin mu gane ta. Larabawa da shi suke cutar mu da yawa. Mu kiyaye Larabawa. Kullum ni ina ba da shawara ga 'yan CNSP, wallahi alakan mu da Larabawa mu riƙa kula da ita sosai. Ban canka ai alaka ba da su. In suka zo wallahi mu sa ido, mu riƙa kwana da ido guda, ido guda a buɗe. Duk inda suke mu riƙa bibiyar su. Na yarda da agent de renseignement kinmu na Niger, masha Allah, suna aiki mai kyau. Dan haka mu sa musu ido waɗannan Larabawan nan. Bayan raba da su. To don ba sani akwai wani wannan da na samu information mais ban sani ba, est-ce que c'est vérifié, est-ce que abin, je ne sais pas. Harka alakan mu da Maroc, an ce a Maroc yanzu an yanke alaka da su da Niger saboda kamar an samu wani abu na manahuci da suke mumu da sauransu. Ni ban raba da su, ban yarda da Laraba ba ne, ban yarda ba da su a game da baƙaƙe, saboda sun rena baƙaƙe ne Larabawa. Kun ga irin cin kashin da Algeria take mu yanzu. Algeria a bisa kan neman yunkurin ta kawo tangarɗuwa a cikin wannan tahiya, yanzu da Rasha ma suna da matsala. Kun ga Rasha a gashi da suna Majalisar Ɗinkin Duniya karara ta huto ta ce da hannun Algeria da Mauritania a game da ta'addanci da ake yi a cikin Sahel. Algeria tana jin haushi, batta so ta ga wata puissance militaire ses portes. Shi yasa duk wannan abin da Algeria take yi, saboda ta san nan da 'yan shekaru AES kin za su zama wata puissance militaire wadda Algeria sai ta yi ƙarshen ta. In aka je zuwa gaba ya kasance mun hi ƙarfin wani Maghreben da saura. Shine hasashen su Laraba. In zuwa gaba aka je za su haɗa kansu ce waɗannan baƙaƙen kasu. Akwai kabilanci suna da shi, ni ban san kabilanci, saboda kabilanci jahilci ne, jahilci ne, musamman wanda yake da ilimi na addini, ka karanta Qur'ani, wanda kaga iya kabilanci jahili ne, bai san addini ba. To la fakara, alhamdulillahi, ni ba malami ba ne, amma kuma ba jahili ba ne. Amma ba yanda za a yi Balarabe ko ni da sunan malamtaka ka zo ka ɓadda ni ko ka abin a bai yiwa. Eh, ni ba malami ba ne, almajiri ne, amma alhamdulillah la fakara. Amma duk inda kake so a shiga loko loko na addini ko Qur'ani, to bismillah. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine kuna gani. Don kenan ababe na Trump, alakan mu da Amurka, a'a, ba zai, Amurka da Rasha bisa zama guri guda. Eh, kishiyoyi ne, bisa zama guri guda, bisa zama guri guda, saboda za a samu counter espionage da sauransu. Bai yiwuwa Rasha ma ba za ta yarda ba hakan ga. Amma tahiyar mu da Rasha ita ce kat. Eh, ita ce kat tahiyar mu da Rasha, da Rasha da Iran da Turki. Eh, waɗannan na ra'a mu yi tahiya da su. Eh, Macron shi yanzu ya san tashi ta kare. Yanzu problem da horon shi gare ta problème économique. Amurka ma nan problème économique, kamfanin nuka diya a rihiske na Amurka kanta muna ɗanɗana kuɗan mu. Tunda Trump ke zo da ya engage bisa kan guerre économique da saura da China da wani waye waye, iya nan iya ɗanɗana. Amurka dai za a ce suna ɗanɗana kuɗan su, mu dai muke ɗanɗana kuɗan mu a nan. To Allah ya taimake mu. Wannan alliance da Trump daman shirme ne, AES ba za su taɓa bayar da ita. Eh, saboda babu wani plus value da zai kamo mu a game da zai ɓata mu alaka da waɗannan ƙasashe da muke, musamman da Rasha. Ba su tahiya, Rasha da Iran da Amurka ba su tahiya. Eh, amma Rasha da Iran, insha Allah, waɗannan su ne aliyakin mu a bisa kan wannan tahiya da muke yi. To Allah sa mu dace. Don haka to wannan kun gani, sur le plan politique mun samu ci gaba. Ko da Rasha, kun ga au niveau du Conseil de sécurité, kun gani Rasha akwai ababe da za ta iya bloquer da ita da China. China yanzu Niger, tun da yanzu ta ga Niger ba irin ta 'yan siyasa bace, ba irin ta su OO bace, kenan yanzu dole China za ta respecte mu. Ta san daga ta kawo cikas kuma za a ce a tahi. Babu wani zancen autarcie da muke. Abin da muke daidai ne, kiman kanmu ne muke nema. Duk wanda yake so ya zo mu yi alaka da shi, babu damuwa za mu yi, amma bisa kan mu mutunta juna, mu darajanta juna, kuma hallo ya san mu ba wawaye ba ne wa. Mu ba irin wa'ancan na jiya ba ne wanda ya sani wa. Ga ka'idodi kafin a yi signing kin contract za mu diba, ba irin wannan contractin ba da aka yi ta yi wancan na a cuce mu, baya yiwuwa. To wannan shine. To wannan sai mu zo bisa kan abin da muka gani kuma na ci gaba a bisa kan haraka ta tsaro. Duk wannan ababen da suka ja ne aka je aka juye su oko, ga su nan kuma ababen ga su nan wa'ansu wanda suke na ji wani sai a gaice su a BBC ko a gaice su a waye DW, ya ne a harkar tsaro har yanzu ta kamari waye. Yanzu kun gani a kusan Maradi wa'ansu 'yan ta'adda 'yan Nigeria suka zo suka kama mutane, 'yan kidnappers, za su tayi da su can Nigeria wajen gidan Rimji nan da wani waye. So mu da aka yi alerte kinsu ma, saboda service na security mu na Niger tashi hankali ne. Kai da kake can kake abubuwan ka kiyaye. Dan haka ana nan sojojin mu aka musu alert. Wane mutum? Kafin ka ce menene, tuni sun fatattaki wancan 'yan ta'adda, sun kawo waɗannan mutanen nan. Kun gan shi dai ai a yanar gizo iya ta yawo ko? Kun gani dai a yanar gizo iya ta yawo. To kenan kun ga muna nan ga daƙile su. Yanzu haraka na wani hare-hare ya rage. To me kuke so? Ci gaban gasu nan, duk alƙawarin da suka ɗauka gashi nan suna cikawa. Gashi makamai muna saya, gashi alliance stratégique muna yi, gashi kun gani na kawo muku bisa kai indépendance alimentaire, indépendance énergétique, indépendance politique. Me kuke so? Sur le plan diplomatique, on est respecté maintenant, saboda mun yi appliquer les principes de réciprocité da su waɗannan ƙasashe na Turawa da suka rena mu, suke gani mu ba kowa ba ne. To yanzu wannan abin da Niger ta yi, in ka je satin wannan da ya wuce, duka yanar gizo da ka ta yi har nan gile, zancen Niger ne ake, zancen Général d'armée Abdulrahman Tchiani ne ake, ya un grand homme en Afrique, ga wani babban mutum a Afirka. To y a pas quelqu'un qui a osé a kusa kusan wannan a cikin waɗannan ƙasashe na Afirka kamar Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Duk sauran ƙasashen da kuka gani a yanzu haka da akwai coloniaux kina suke tahiya. To don haka wannan shugaban ƙasa namu baiwa ce da Allah ya ba mu.
Wallahi mu riƙe, mu riƙe da kyau, mu riƙe da kyau. Mu taya su addu'a wannan jagorori na CNSP, mu taya shugaban ƙasa addu'a, wannan vision kin tashi Allah subhanahu wata'ala ya sa ta yi concrétiser pour le bonheur de tous les Nigériens. Wannan ita ce addu'a da za mu yi. To Allah ka sa mu dace. A game da haraka ta tsaro, kun gani yanda aka je aka kashe wannan shugaba na Boko Haram wanda ake cewa Bakura. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga 'yan Najeriya sun yi shuru kamar ka ce malam ya ci shirwa. Wanda Boko Haram kin wannan kusan shekara 20 tun da wannan phenomenon kin ya zo ya addabi 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya nan kullum ana zancen yadda za a yi a kawo a daƙile Boko Haram ko matsalar nan ta tsaro da ta yi kamari, ya kamata a zo a haɗa gwiwa da Nijar da Najeriya duka a yi kaza don a samu a kawo ƙarshen wannan Boko Haram kin na kogin Chadi. To yanzu aka je aka yi operation wadda ta kawo ƙarshen wannan Bakura kin wannan, amma shuru kaji daga magabata na Najeriya, ba wanda ya huto ya yi magana. Har ma wa'insu kafafe na BBC suka huto suke cewa a ai an ya huto ya karyata shi, ba aka ce Bakuran iya nan da ran shi bai mutu ba, lalle an kai harin amma ba a kashe shi ba. To sai dai ba mu ga Bakuran ya huto ya yi bidiyo da kanshi ya ce gani nan da raina, ni ne Bakura, ba ku kashe ni ba. Hal a nan Amurka an baza wannan labari, an ce an kashe shugaban Boko Haram, kuma suwa suka kashe shi? Aka ce Nijar ta kashe shi bisa kan kwarewa aka ce na neman asiri. Kuma su da kansa Amurka suka yaba ma 'yan CNSP, suka ce waɗannan sojojin nasu c'est des vrais stratèges, mutane ne waɗanda sun yi karatu na counter terrorism. General d'armée Abdulrahman Tchiani a nan Amurka, a nan Washington, ya karanta wannan counter terrorism kin da kuke ganin shi a zamni. Komai sun sani. Kuma ku wayannan da kuke 'yan Nijar yawanci tausaya muku, kowa karne ake ganin shi. Mutanen wannan jan ƙoƙari suke, barci ba sa yi. Kana can ka sha tuwonka, kana shinkorinka, kana barcinka. Mi shugaban kasa ce ya ce su da suka san sun mara aljannu bisu barci. Shugaban ƙasar nan bai barci, shugabannin nan bisu barci. Kullun nazarin yanda za su yi su wayi gari ne su ga kasa ta kwan lahiya, ta tashi lahiya. Menene ajanda na gaba? Menene muka sa kai gaba? To shine muke so mu jawo kan 'yan ƙasa waɗanda suke da nazari, waɗanda suka san ciwon kansu. Da aka ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, ɗan ƙasa na gari, da su muke zance. Labusan nuno kala labize, kala labize, Burkin labize kan gaba labo. To waɗannan da su muke. Boraidin wo aran ganirgo da ku muke. Kenan mu tashi tsaye irma tun wallahi wangoman ban wallahi yaƙi bai ƙare ba, yanzu muka fara, amman bi iznillahi ta'ala mu za mu ci nasara insha Allah. Wannan litkin da tun Jibba Bakari ne fa, sai yanzu aka zo Allah ka General d'armée Abdulrahman Tchiani da sojoji irin su Alhaji Bubakar Musa Garba suka tashi da iri-irin mu diya suna nan a Niger. Gwagwarmayar nan yin ta za'i a bisa kan jinin mu insha Allah rabbi. Ba a taɓa samun independence ana barci, kuma ba a taɓa samun independence da rabuwar kai, sai da haɗin kai. China da suka kai wannan gaci da haɗin kai ne aka kai da kishin ƙasa. Iran da kishin ƙasa après la révolution de 1979 matasa suka tashi suka kama ma wannan tsoho wanda yake kakansu ne, Ayatullahi Ruhullahi Khomeini, suka kama mishi, aka tashi aka nuna ga mahimmancin hakimar ƙasar mu. Suka ce to sai dai mu mutu, sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Ba su tsaya ba diba can ga matsala kaza ba ai kaza, babu matsaloli ne akwai su. To dan mi bakin mutum shi bai gane, bai ɗaukan darasi ga waɗannan ƙasashe da suka ci gaba. Ayatullahi Ruhullahi Khomeini ya tada yara Iran da aka tayi yaƙi Iran Iraq, su Ahmadinejad kina duk suna yara su suka tahi, suna yan shekara 12, 15, 16 suka tashi da bindiga, waɗansu kawai formation rapide aka ba su, suka tahi dan su yi defender kin kimar ƙasar su. Shekara 8 aka yi ana yaƙi Iran Iraq, wanda Amurka suka ɗarme gindi daga can da sauransu da Larabawa dan a kada Iran saboda 'yan Shi'a ne. Abin da aka yi kenan, abin da aka yi kenan. To don haka ku gane kenan wannan tahiya da ake yi wata generation ce muke so mu tada ta Niger, wanda ko bayan rayuwar mu za su tuna da an yi gwagwarmaya, an yi wa'ansu mazaje, an yi wani jangwarzon namiji a cikin tarihin Niger wanda ake cewa General d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda shi ya kori Turawa da gaske tun da aka girka Niger, wanda shi ya ciccire duk abin da Turawa suka rubuta na cewa a kaza ya kwata mu incin mu. Aka samu wa'ansu bara gurbi Sai ka ji waɗansu daga can su ce ina amfanin su wannan. To amma sai aka samu iri-irin su wane su wane su wane, kundin tarihi za a rubuta. To Allah ka samu dace. To Allah ka taimake mu. Sai na ga ƴan uwanmu na Najeriya ba su fito ba, ko jami'an su ko saura kamar irin su Nuhu Ribadu da sauransu da suke su ne ƴan DSS kinsu ko ƴan menene kaza kaza na ƴan tsaro su Bello Matawalle su wane ne, duk ba wanda ya fito ya magana a game da kisan da aka yi na shi Bakura. Kenan kun ga Najeriya ba matsalar tsaro bace a gaban su. Wanda wani mamaki da na sha yau, na ci karo da wani interview da aka ma Bello Turji a saman DCL, ya fito iya baje asiri na su gwamnatin na Najeriya, iya cewa wannan fa matsala ta tsaro ce, ba wani abu ne, kawai siyasa ce. Bello Turji aka gayyata a DCL, ku tai DCL ku gani, ku je DCL ku gani, 'yan Najeriya da 'yan Nijar kin. Tunda 'yan Najeriya duk wani abu in ana faɗi da yawa, bayan Allah akwai waɗanda ba sa ma bibiyar abin da ke faruwa su ma. Shi ɗan Afirka kaka ɗauka ko ɗan Nijar ko ɗan Najeriya, yawanci babu ruwanmu da labarai ko wasu abubuwa. Shine suka ce in kana so ka ɓadda baƙin mutum, ka sa a cikin littafi karihi. Ba buɗa ba yake, baya karanta, kuma in ya karanta ma baya gane, kuma in ya gane ma bai ɗaukan wani mataki. Baƙin mutum kenan. Duk ilimin yanzu masanan mu, kuna gani abin da yake faruwa a Nijar, kuna ga abin da yake faruwa. Farfesa ne, dakita ne, kai Allah, Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu dace. To babu wani jami'i na Najeriya da ya fito magana, amma kun ga wancan satin ai fashin bakin da na yi, yanda wani ɗan Najeriya ya fito daga cikin manya-manyan jami'an su na 'yan siyasa. To wani aka ce mun a ba bai ci ba, sanatan ya yi takara dai na sanata bai ci ba. Ina gade ya ina gani bisa kan haraka na abin da ake cewa house, yayi dai ko na nan local wannan gamman kinshi da sauransu kwa. Don kenan to ala kulli halin dai shi dai dan siyasa ne, kan tagarar dan siyasa ne shi wannan shehun gashi da suna, gashi da suna don ka Gobirkin nan, Shehu Shayabu Gwanda Gobir babban dan siyasa ne a Najeriya. Yace Allah ya isan muna ga wannan gwamnati na Najeriya, gwamnatin Tinubu. Yace kun ci amanan mu, ana kashin ƴaƴanmu, ana kaza ana kaza. Yace mutum in ya isa ɗan iska na, je m'excuse du terme, abin da ya faɗi ne fa. Yace ka ketara bodan Niger ka tahi. Yace Bello Turji ma ai dan Niger ne a hudin shi fa. Yace to daman dan Niger ai dan Najeriya ne, dan Niger dan Najeriya dan Niger ne, kamar yadda nake ga muku duka guri guda ne duka. A lokacin nan in ka kama sai l'empire Kanem Borno, kafin yan wani colonisation su zo ko nimi, sai ta yan empire, sai dai royaume, sai dai chefferie. In ka kama can kuma, in ka kama birnin Kebbin, waɗannan yawancin su Zabarmawa ne. In ka ɗauka birnin Kebbi, Cibare Monte, har sai ka tayi daga birnin Kaba aka tashi har wajen Gawa da aka tahi haraka ta Soni Alibar da sauransu. Masu karanta tarihi ku je ku gani. Kenan Zabarmawan da Hausawan da Fulanin da Buzayen da kaza guri guda suke, guri guda suke kafin colonization ta zo. Kuma musuluncin tare tare duka ake. Bayan wa muka shiga musulunci, kafin ma wani Laraba, an jima Afirka ba take da musulunci. Mu ba banza ba ne kamar yadda shugaban kasa faɗi, amma mu muka ɗauki kanmu banza. To amma da yawa daga cikin wanda ba su ɗauki kansu banza ba, wannan esprit ki ne za mu cultiver à nos enfants. Et l'école là, dole ne za a kawo réforme éducative wanda na yi ta faɗi tun da aka yi coup d'état. Changement de mentalité, ça commence avec donc cette réforme éducative. Donc on va faire cette réforme éducative. Dole ne za a kawo a bisa kan sur le plan éducationnel, a kawo réforme wanda za a sa ma yara a musu cultiver kin patriotism, a musu cultiver kin san dan kasa. In ka ga dan Niger ko ina dan uwanka ne, buzu ne, bazabar ne, Bahaushe. Yanzu ba na Amurka ba muke. A nan Amurka mun yi structure da dama tare da 'yan Niger. A nan Amurka in ka zo zaka ce kai buzu ne ko kai bazabar ne ko Bahaushe, quelle hypocrisie! Muna da communauté nan tare muke kullum, ana barbecue, ana menene, in wani ya aihu, in wani ya mutu, babu zancen buzu ne na Niger, Bahulla ce na Niger, bazabar ne, duk ba tare ba muke, Bahaushe na Niger, ba tare ba muke, tare ake zawa ai komi, ai structure kin, ai wanda suke wani konusa wani waye, duk ba kun sani ba, communauté guda ce. To donc voilà, 'yan Niger mu farka daga barci. Masu zage-zage, masu sabotage, masu critique, masu wane ne, ku dawo tun da wuri, ku dawo ku ceci ƙasar ku. Sai in ont ilimin ka bai amfani ƙasar ka ba, wai sai dai ka je kana ma turawa aiki da jahilci wanda sani shi. To Allah ka samu dace. To da haka sai mu zo bisa kan réunion kin sai da yawo a gurguje, saboda akwai takaici ababen wannan na ƙasar mu kwa. To 'yan Najeriya, mun kashe Bakura shiru, muka ji kamar Mallam ya ci shirwa.
Bakura a nan Amurka ma sun yi saluer kin wannan exploit kin da sojojin Niger suka yi. Nan Amurka nake gaya muku, ba wai zancen wani Afirka ba. A Amurka, Amurka suna zancen ana yayyada ko ina Niger sun kashe wani kasurgumin ɗan ta'adda na Boko Haram, sun kashe shi. Yeah. They killed the Boko Haram leader. Huh? Bakura. They killed him. To, kun ji Amurka ma sun faɗi kenan, in Najeriya ba ku faɗi ba, Amurka ta sani kenan, ku ce fake news, Amurka ai suna bincike ai. To ya aka yi Amurka suka gane, ku ba ku gane ba? To don haka sai mu dawo bisa kan wani cece kuce da na je ya taso, ana cewa yan waye, yan sai yawo ECOWAS sun je su yi babban taro wai na tsaro na waye. Kai, Allah sarki. Allah ka taimake mu. To akwai attaché militaire kinmu na Niger wanda yake can, tunda ai alaƙar diplomasiya da Niger da Najeriya ba wanda ya isa ya raba ta. Ba wanda ya isa ya raba ta, ina gaya muku. Dan haka kenan duk mu je mu sha ruwan sanyi. Niger Najeriya ba wanda ba zan Hassan da Usaini ne, ba mai raba su. Ha da aka yi wannan barrière gashi da suna da aka yi colonial da sauransu ba ta raba mu ba. Na ga muku, ku je Kwangwalam, ku je Daura ku gani, ku je Kwangwalam kai da Memujiya, guri guda ne. Wa'ansu har Faransai ake koya musu a Kwangwalam saboda tasirin da su da Niger. Wa'ansu a can Memujiya suna koyan Angile. Ga suna haka suke, guri guda ne. Zaka fita daga wannan gida, an ka shiga wancan gida ya ce ka shiga Najeriya. To Allah ka sa mu dace. Don ka kenan yanzu kun gani attaché militaire kin mu wa'ansu suka ce aya aka yi yan AES saura ba su ta yi ba, Mali da Burkina, amma Niger ta tahi. Ai ba ɗaya ba ne, kuma akwai ababe wanda mutane ke so ku gane. Harkar nan ta tsaro wadda ta shahi Niger da Najeriya, dole ne Niger da Najeriya a gurin da akwai inda za su yi aiki, dole ne. Sun ki sun so, dole sai sun gamu sun yi aiki. Shi yasa Christopher Musa da ya taso zo yi magana. Kuma Christopher Musa wa'ansu maganganu da ke ku gane, shi soji ne. A zuciyar shi ban ba zan ina bashi benefit of the doubt, ina bashi le bénéfice de doute, c'est-à-dire tunda shi a ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu yake, shi kuma ɗan demokradiya ne, babu yanda zai abin da Bola Ahmed Tinubu ya ce zai hudi, amma a zuciyar shi eske haka ne, Allahu a'lam. Ko ba haka ba? Kamar yanzu lokacin da Bazoum iya iko ne, shugaban kasa Janar Darmi Abdulrahman Tiani iya kallo, iya jin haushi abin da ke faruwa ne a lokacin nan, bayan da zai yi saboda ba shi ba ne shugaban kasa, amma iya jin ciwo kafin lokacin da Allah zai ce to kai ma ga lokacin ka nan. To wannan shine komi abin da ka gani Allah ya kadarta shi, ya tsara shi ne. Babu yanda haka Allah ya tsara shi, abin da Allah ya tsara haka ne. To amma Christopher Musa iya so wannan abin ya zo ƙarshe, shi yasa ce 'yan Najeriya ku ɗauki makamai ku kare kanku, saboda ba zai iya faɗi musu ba abin da yake ƙasa ne, sata amsa ce ba su. Saboda mu dai soja ba za mu iya zuwa mu yi maganin ta'addanci, tunda ta'addanci wannan manyan mu su suke tare da shi. Bello Turji haka ya faɗi cewa ba a so a kai ƙarshen ta'addanci. Yace ta'addancin ne ce in an tashi ka ƙarshen ce wallahi abu na mai sauƙi. Yace mu ma za mu hasa kisan mutane. Yace mu ma ba mu so muna zakuwa daji muna kwana. Yace to amma an kashe mutanen mu, ya ake su suke hada faɗan tsakanin Hulani da makiyaya ko tsakanin yan gari da Hulani, dan a samu wani abu wanda za su je su a riƙa hudda musu budget na tsaro, su yi ta kashewa babu ruwan su. Kenan suna so abin ne shekara 50 tunda bai shahe su ba. Al'umma ku za ku kashe kanku 'yan Najeriya, dole ku tashi ku yi nazari, ku san irin 'yan siyasar, ku san da yadda za ku yi ku hudda ƙasar ku. Ba ni ba zan ba ku shawara, tunda wayansu zagin mu suke 'yan Najeriya, zagi ni bai ce mun komi, kai ta zagi. Duk abin da muke mu gudu tare mu tsira tare ne, saboda ina kishin Najeriya ne. Abin akwai takaici, abin da walakancin da ake ma 'yan Najeriya akwai takaici. 'Yan Boko Haram shekara nawa suka yi, an san gurin da suke. Inda gaske Najeriya suna so suka ƙarshen tsaro ko wani midami, da ba yau ba ne. Yanzu 'yan bandit bandit kin nan, Bello Turji ce kacalla kacalla ce suna da yawa. Kacalla wani matsayi ne a bisa kan ta'addanci. Haka Bello Turji, ku je ku diba hirar shi da Allah da aka yi. Yace eh ba so a ka ƙarshen ta'addanci, ce ana so a ka ƙarshen ta'addanci, ce wallahi Allah baya da wahala. Yace so saboda shi ta'addancin nan da ka gani wa mu da muka yin shi, ya ce matsala ce wanda su 'yan siyasa sun san yadda aka maganinta. Dan ya ba da satar amsa ne, ce mu kaga ba wata ƙasa ba muke so mu zo mu girka ta musulunci ko wani abu muka ce za a ba mu wani yanke, ce a'a mu dai mun ce a daina kashe 'yan uwanmu. To ya aka yi su ne suke tura su kai ko sojojin ko na ba a kashe wa'ancan, a ce a Hulani suka kashe su. Ko ya ce akwai yanzu gurare da dama in an kashe wani sai a ce Bello Turji na ya kashe shi. Yace alhalin ba ni na ba. Yace a kashe mutum a guri wanda ba shi inda yake ko ina ne yake ko Shinkafi ne yake, ya ce zaka ji an kashe mutum a Zamfara ko an kashe shi a Sakkwata, za a ce Bello Turji na. Ai kaga an ci hakki na. Eh kuma iya da kamshin gaskiya a ciki, duk da ba na kare su Bello Turji, ba ni ba Bello Turji ko uzuri wa, ba ni da duwane kin shi mai, amman matsala ce wadda ya hude ce ta siyasa. Kenan menene gwamnatin Najeriya ita ke da hannu dumu-dumu a cikin ta'addancin da ake. Bello Turji tunda hal kana neman ka wannan Wallahi kuma kanku shawara, 'yan siyasar da suke tare da ku suke tura ku, wallahi ba su muku gata ba, jinanan mutane da yawa a hannunku. Don haka in kuka tuba, Allah iya yahe muku. Ku nemi afuwa ta al'umma kuma da mutanen da kuka kashe da sauransu, Allah sai iya yahe muku. Amma in kuka mutu a cikin wannan hali, wallahi Bello Turji jahannama direct. Haka Allah ya faɗi. Duk wanda ya kashe mutum guda a ban ƙasa kamar ya kashe al'ummar duniya ne baki gaba ɗaya. Wanda ya raya ta kamar ya raya al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma abinda Allah ce amma masu fasadi a ban ƙasa, Allah ce a kore su daga ban ƙasa ko a kama su a kashe su. Abinda Allah ce za a musu duka Qur'ani ta bayani, ba yau ba na muku wannan bayani a baya. Kal mu dawo, lokaci ya ta tahiya. Kenan ba sai an janyo ayoyi ba ko kowa san su wayannan ayoyin, diya da suka bi ni duka ba yau ba ke janyo su wayannan. To dan haka to Allah ka sa mu dace. To wannan shine matsala ta tsaro ta Najeriya, ba wani abu ba ne. Gwamnati tana iya ka ƙarshen ta, amma bata so ta ka ƙarshen ta ne saboda kuɗi da ake samu a cikin ta. Suna samun kuɗin jini, babu ruwansu a yi ta kashe kuɗin Najeriya. Ku zamna haka kuke so? To aka ce mai ɗaki shi sai inda yake mishi yoyo. Mu dai shawara ce muke badawa kuma nasiha ce muke yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinun nasiha, addini shi nasiha ne. Kuma ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba, imanin shi ko ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kanshi. To Allah ya sa mu gane, mu da muke jan hankalin ku 'yan Najeriya san ku ne muke. Shugaban ƙasa da ya janyo hankalin su Nuhu Ribadu da suka zo da ya ja hankalin su bayan an kama 'yan ta'adda suka ce ba a kama ba. Wannan sanato ya ce ƙarya ta, ya ce ai an kama shi ai da ya shiga Nijar. Ya ce amma suka ce a ƙarya na ba shi ba ne waye, ya ce iya can ku hannun 'yan Nijar. Ba yau ba kenan 'yan Najeriya suka saba ƙaryatawa, in an ce ɗan Nijar ya ce kaza ku ce kaza, ba haka bana. To wannan ku fa ku kuka san abin da yake muku ciwo. Ni iyakata na sabke hakkina na ɗan uwantaka, na dangantaka ta musulunci ta jini, duka na sabke ga 'yan Najeriya. Duk ɗan Najeriya da zai zage ni, wallahi Allah zan roƙa ya shirye ka. Wanda suke mu addu'a da yawa 'yan Najeriya kaɗan ne daman ba rasa ɗaya biyu uku da za su zaga, amma wallahi dubabe suna mu addu'a a Najeriya, kuma sun san ni ɗan Najeriya ne. Ina da kakannu a yanzu haka a Najeriya, kuma na san Najeriya. Kai da ke ɗan Najeriya na hika sanin Najeriya kuma. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan kun gani shirin yayi tsawo, saboda a yanzu hakan ga akwai guraren fashin bakin da ban shiga ba, amma dole ne zan dan taka birki a nan ko a cikin ahalar Riyadus Salihin a'i da saura ko. To Allah ka sa mu dace. Sai dai yawo dole Niger ta tahi, saboda mi Niger suna da intérêt en commun avec da su da Nigeria, kamar yanda da kaka da ya zo harkar security za su iya yi da Niger, amma ko bai ba da Mali ko Burkina, duka wannan alherin da ya shahi Niger ya shahi Mali ya shahi Burkina. Haka ne yau inda a ce su ma Mali da Burkina suna da irin wannan alaka da Cote d'Ivoire ko da Senegal, da abin ya zo da sauƙi. To amma mu kun ga akwai ɗan sauƙi sauƙi duk da irin abin da Najeriya take yi, saboda dangantakar da ta yi ƙarfi ta jini. Wallahi duk za a yi ta zage-zage, samari da yara za su yi zage-zagen su a TikTok, amma sun san ƙarya ce, duka munafukai ne da 'yan Niger kin da 'yan Najeriya. Duk zage-zagen da za ku yi wallahi jini guda ne ku. Da haka ku farka daga barcin ku. To 'yan Benin haka, Benin wa'ansu suna ta kuwa lokacin da aka yi accident, wannan accident kin na SNT, wannan gashi da suna STM. Aha, wai suna kwandanan gwamnatin Niger, waye waye kaza kaza, ba mu ga ba mamba na gwamnati diya suka ta turo mun fa. To ku sa Alhaji Bubakar, mi za ku ce yanzu a cikin wannan abin? Yanzu ku diba wannan boda an ki buɗe ta. Duk wanda za ka ga yanzu iya zancen boda Benin wane ne, duka waɗansu ba wai neman wannan ne kawai suke ba, wani wannan ba ne. Wallahi yan CNSP sun yi kuso a buɗe wannan frontier kin, ni na yi kuso a buɗe. Akwai wata bela Allah, wallahi Allah tana cikin group inda nake group kina nan Ahlul Riyadus Salihin, wallahi hal kuka ta kiran tana muni, Malam Papa ban ni gane a kullum in ji kana cewa a yanzu bai dace ba a buɗe wannan boda. Ba ku san bombikin da yake can, akwai Amurkawa, akwai Faransawa, suna nan tsaf suna shirye-shiryen su. Wannan shugabannin namu sun yi kusanin abin da yake bayan nan. Rihetan wannan a yanzu shehi mu alkhairi, kuma wallahi shugaban kasa ya yi kuso a buɗe wannan boda. Mutanen nan accident kinan da aka yi ba a frontier ba ne aka yi shi, wai wajen kusan sai dai kusan a peu près 1200 km ne ma fa wai aka yi wannan accident kin daga wani Malanville daga sauransu fa. A cikin garin Benin ne aka yi accident, au plein cœur du Benin ne aka yi accident kin, amma mutanen can suka yi a sakamakon arhe boda. Kadiba ka gani. To magabatan can na Benin kin wanda ni na tuntuɓa waɗanda suke faɗa da sunan gwamnatin suka tabbatar mini daga inda aka yi accident kin. To kaga wani suke a waye ko wajen gada ne wajen hucewa saboda an rufe frontier. Mu ji tsoron Allah. Kuma da suka ce wai gwamnati bata yi godiya ba ga gwamnatin Benin, authority kin Niger suna can.
Ambassadeur, il était sur le lieu. Duk abin da aka fara, ambassadeur gaban shi aka yi. Mutanen da aka ɗauko duka, ambassadeur tare da shi aka yi ta'aziyya, gurin shi aka zo aka yi, duka ƙasashe suka zo suka mai présenter condoléances. Ina da duka wannan labari. Ha, dan haka mu ji tsoron Allah, mu so ƙasar mu. Wannan shari da cece ku ce ba zai hudda mu ba ɗan Niger. To wannan accident da aka yi, autorité duk assistance kin da 'yan Benin suka ba su da gwamnatin Benin sun gode musu. Kuma a lokacin da aka turo gashi Nicéphore Soglo da shi da Yayi Boni, ya shugaban kasa da recevoir kinsu da mutumci da darajantawa da kankan ya ɗauke su. Kuma kowane ne haka shugaban kasa yake. C'est pas quelqu'un wanda yake abin ne kin kanshi, a'a, mutum ne wanda yake shine ake cewa azillatin alal mu'minin wa a'izzatin alal kafirin. Shugaban kasa iya tattausa ma mummune, amma kafirai iya musu izza. Wannan ita ce siffofi na mummune a cikin Qur'ani, ko ba haka ba malamai? To Allah ka samu dace. To dan haka daga nan zan tsaya saboda shirin yayi tsawo. Na ga muku ni sai inda fa birki ya tsaya, to an yi awa guda, ya kamata a dakata. To dan haka sai dai yawo da attaché militaire kin meji abin wannan yayi daidai, ni ban ga wani lihi a cikin shi. Kuma lokacin da wanga ya zo, Christopher Musa zo, ai bai tafi ba Burkina, bai tafi ba Mali. Alaka shi da Niger akwai, muna da lien parental, kuma akwai alaka ta diplomasiya wanda kowa akwai intérêt kin shi, muna da intérêt en commun, muna da wata menace wadda ta shahe mu, ce ta Boko Haram. Haka da Chad suka zo, su ma muna da menace wadda ta shahe mu kenan, wadda ba su shahe Mali ba da Burkina. Donc voilà, donc kenan ban ga wani abu a ciki. Kuma wannan duk abin da Niger ta tahi kamar AES ta tahi ne. Akwai wani guri lokacin da Burkina za ta tahi Rasha da aka wannan, ai Niger ta tahi ko Mali ta tahi, amma dan menene ba mu ce ba dan mi Niger da Mali ba ta tahi ba? A to in Burkina ta tahi, Niger ta tahi, in Mali ta tahi, Niger ta tahi, in Niger ta tahi, Mali, Burkina sun tahi, c'est tout. Wannan duka wanda suke nema su kan division ne a cikin AES da wani, wannan duka buku cin nasara insha Allah. Wannan AES kin embryon ne wanda zai hudda Africa, wani tsiro ne wanda zai hudda Afirka daga cikin mulkin mallaka. To Allah ka sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga dakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shaidan, ko a cikin ayoyi da na janyo, ko cikin ko hadisi ne da zan janyo, tunda waɗansu wata ce a wannan a harafi a guri kaza. To a mini uzuri, ni na ga muku ba ni sheik ba ne, ba ni katan malam ba ne mai mumbari da sauransu, a'a, ina dan kwatanta ina dan ƙoƙari na. To Allah ka sa mu dace. Kenan larabci ni ba balarabe ba ne, ina iya kuskure a larabci, a Hausar ma ina iya kuskure, a Faransai ma ina iya kuskure. Da Allah da haka ƴan uwa ku bar shagalta da wannan wani harafi an ce kaza ba haka duka Laraba suka wannan kinmu, ko ba in aka faɗi ba kana fahimta ba. In ji marigayi Abubakar Gumi ya ce an ce banni da mantiki, ban iya larabci ba, ko abin da na faɗa ba haka. Ya ce in na faɗa ba ana fahimta ba, ai magana ta ƙare in ka fahimta. To Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu fahimta. Afirka mu farka, 'yan arewa mu farka, 'yan Nijar masu cece kuce mu farka, mu diba aiki a kas gashi nan. Don haka a nan zan dasa aya. Kamar yadda na ce, abin da muka daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. To aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.